Sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ta so ƙwaraya ce da Prince bai auri Hasina ba, ya zamana ya auri wadda za ta iya kulawa da shi, wadda ta fi Hasina komai na kyau, ilimi da wayewa. Uwa uba kuma babbar nasaba ta sarauta da za su yi tunƙaho da ita a cikin dangi, tunda akan nasaba ne ta ƙi Hasina. Ko mace mai cikar halitta da kahin dai zai iya jerawa da ita a ko'ina, amma ba wadda ko a shekaru da matakin ilimi bata kai ya jera da ita ba. A cikin watanninta na uku tare da iyalin Abdulrashid, sai ga Siddiqa ta fara cikowa, jikinta na faman murmurewa a hankali yana glowing, fatar jikinta ta yi liƙwi-liƙwi, ta zama wata ɗanya da ita wanke hannu ka taɓa sakamakon zaman waje ɗaya. Sanyin AC da shan kayan marmarin da take yi kala-kala ya fara huda fatar jikin Siddiqa, hatta farcenta na kafa da hannu wani irin jazir ya koma, kumatunta luwai-luwai sumul-sumul da su, fatar bakinta ta koma wani irin soft pinkish da ita, ƙugunta ya shiga wani irin buɗewa a hankali, ta zama kamar kwalbar nan ta Coca-Cola daga ƙasa. Siddiqa zuwa yanzu ta zama kamar an ɓaro ta daga cikin ƙwai don tsabar kyau da kyawun fasali. Sulɓin jikinta har ɗaukar idanuwa yake. Madalla da kulawar uwar miji irin ne na Safa. Madalla da kyawun abincin Yarbawa mai inganci da gina jiki. Ga kuma kamun gero da cikui ɗin Nene. Tabbas yana aiki babu ƙaƙƙautawa a jikin Aisha Siddiqa. Yau dai Nene ta cika alƙawarin da ta ɗaukar wa mahaifin Siddiqa, domin kuwa ta shigo ɗakin ta ta same ta ne tana gyaran farce. Sai ta miƙa mata littattafai da uniform har da takalmi da jakar makaranta. Ta gaya mata cewa gobe idan Allah ya kai mu za ta fara zuwa makarantar da ke Kitai. Har ila yau ta sanar da Siddiqa cewa ta shirya, an ɗaukar mata malama da za ta dinga yi mata lesson Asabar da Lahadi akan jarrabawar WAEC da ke gabanta. Hakan ya sa Siddiqa ta kwana cikin zillumin wayewar garin maimakon farin ciki wanda shi ya kamata a ce ta yi don samun damar ƙarasa karatunta da ta yi cikin sauƙi, kamar yadda Nene ta ɗauki alƙawari tuntuni ga iyayenta. Ba don komai ta shiga wannan zillumin ba sai dan wani tunani da ya tsargu a kanta babu gaira babu dalili. Wai ga ta dai yanzu ta tsinci kanta dumu-dumu a garin Yarabawa ta dalilin auren da bata shirya masa ba. Duk wannan bai isa ba, yanzu gashi gobe za ta fara cuɗanya da ɗalibai su ma Yarabawa. Ta tabbatar duka ɗaliban makarantar Yarabawa ne tunda su suka fi yawa a garin Legas, kuma cikinsu za a kai ta tsundum a baro ta sai ta yi mata yaren da ba ta son ji ɗin nan. Idan a gida ana ragewa saboda ita, shin koyaushe haƙƙin Bisola kan bi zai barta ta huta? Ta tabbatar shi ne yake bibiyar ta har yanzu. Kabilanci ya ki sakin ranta ta sarara, kullum tana tunanin ko ta koma Gombe. Gaba ɗaya rayuwarta ta dawo cikin Yarabawan da ta raina, take wa mugun shagube yanda ranta yake so. Allah kenan, yau dai ga ta tsundum a cikin su da sunan zama na dindindin, har inda ba taɓa mafarkin shigowa ko da ziyara ba, wato masarautar Yarabawa. Babu ko shakka alhakin Bisola ne ya tsundumo ta cikin kabilar Yarabawa, ya hana ta samun rayuwar Fulani yanda ta yi mafarkin samu, ta kuma yi burin samu tare da wanda take so, saurayin Bafullace ɗan uwanta wanda ya san ciwonta da darajarta, suke harshe da yare guda ɗaya, wato Isa haka na faɗa. Sai Allah ya jefo ta duniyar Yarabawa da take yi ma wani kalle-kalle da shagube. Yanzu idan ta je makarantar ita ma ɗaliban suka yi mata irin abin da take yi wa Bisola fa a matsayinta na Bahaushiya ita kaɗai. Duk sai ta ji zancen ƙarasa makaranta ya fice mata aka, gara kawai ta ci gaba da zamanta a gidan tunda suna raga mata. Fatima ce kaɗai ba ta raga mata. Idan ta ga babu iyayenta a wurin ma da gayya take suburbuɗa Yarabanci. Da za ta iya da ta ce da Nene ba ta so kawai a ƙyale ta, ta haƙura da zana WAEC ɗin, don dama ba wani jami'a take son zuwa ba. Don ilimin da ta samu na karatu da rubutun Hausa ya ishe ta, ya wadace ta, Allah ya amfana. Don ko Turanci ba wani iyawa ta yi cancan ba, tana dai ji idan an yi mai sauƙi, amma ko na su Fatima ba duka take ganewa ba. Don nan damuwar Aisha Siddiqa ta kwana a yau, wadda ta saka mata kewar FGC Billiri, ta haɗu da kewar Umma da kuma gang members ɗinta su Aminta ko Ramatu da dai sauransu. Ga Isa hakan ta masoyinta na hakika da ta ƙwallafa burin rayuwa tare da shi yayi mata nisa a yanzu. Ta tambayi kanta ko zuwa yanzu Isahaka ya gama NYSC, rabanta da shi har ta manta. Kowa na da wayar hannu a gidan nan amma ban da ita, dan Nena ta ce makaranta za ta fara. Nan kuwa ba ta so Siddiqa ta dinga yi wa ummanta kuka a waya ne, don kusan kullum ta haɗa su a waya a gabanta sai Siddiqa ta yi kuka da ta ji muryar ummanta. Sai dai ta kai yanzu Nene ta raɗe bata haɗa su gaisawa da Hajiya Zainab ɗin ba. Yau kam da yake cikin tension da takurar zuciya take, sai ta nutsu tana sauraron zuciyarta. Ta shiga tunane-tunanen abubuwan da suka dace suka kuma shafe ta. Ciki kuwa har da tunanin wai shin ma wane ne shi wannan Hamman na Firdausin da ake kira Hamma Prince? Ko meye matching ɗinta da shi da har ya sa iyayensa suka ga kamatar su katse mata rayuwa a kansa ta hanyar haɗa su wannan makalallen auren bagatatan bata shirya ba, kawai daga haɗuwar Umma da Nena a hanyar Mina? Alhali sun san ba son ta yake yi ba, shanya ta kawai zai yi a garin Yarabawa. Ai ko ba a faɗa ba, zuwa yanzu ta gane kamar bai san da auren ba, don kusan duk wayarsa da Nena da su Firdaus takan ji jefi jefi.
Ba su taɓa jin wani daga cikinsu ya yi masa zancen koda da suɓutar baki ba, kamar ma ɓoye masa suke yi. To me hakan yake nufi? Anya Umma ta san zaman kashe wando take yi a Lagos ɗin nan kuwa, ba wai a gidan Prince take ba? Haka kawai an raba ta da mai santa bayan shi ba santa yake yi ba, ba shi ma da lokacin zuwa ƙasar Najeriya. Me yasa iyayenta za su takura ta a yi wannan auren don kawai su faranta wa Nene da ke cikin damuwa akan ɗanta? Ita ba a damu da nata filin ɗin akan ƙabilar Yarabawa ba, da gaske take tana da ƙabilanci, ba da gangan take yi ba, amma aka tashi aka aura mata Bayarabe wanda bata taɓa ko gani ba, shi ma kuma baya santa. Ta tabbatar da yana santa da tuni ya zo, ko bai zo ba da wani cikin su ya gaya masa batun auren su da zaman jiransa da take yi. Gashi har ana neman fita watanni 3, shi wanda aka ce zamansa take yi a gidan nan bai zo ba, ba zai wuce shi ma bakin Bayarabe ba ne kamar kowanne Bayaraba mutum da ta sani, kuma irin katoto ɗin nan da ya sha tsagu ba kamar Ishaqa ba, ko da yake ta ga cewa Daddy bai da tsagu, kuma in dai irin kalar su Fatima ne kuma Nena ce ta haife shi, to da gaske ba lallai ne yayi muni ba. Ai kawai da ta rasa takamaimai tunanin da ya dace da ita, ta kuma ga cewa tunaninta ya fara fita daga saiti, sannan kuma ta ji tana ɗokin ganin Prince Abdulrashid, sai ta karkace ta cusa kai a ƙasan filo ta tsinke da kuka ita kaɗai, irin kukan nan na bani da tsumi bani da dabara, ba tare ta san mawuyacin halin da al'ummar gidan suka kwana a ciki ba. Ashe ita kukan samun wuri take yi. Kwana suka yi Nena na suma tana farfadowa cikin murƙususu na azabar ciwon ciki, don haka cikin daren aka yi asibiti da ita, sai da asubahi ta ji ana buga mata ƙofa. Dama barcin nata ba wani nisa yayi ba, ba kuma daɗinsa take ji ba tun bayan da ya sore ta. Tana dai kwance ne kawai. Nan da nan ta buɗe idanuwanta tana mutsutsukawa, sai ta ji ya kumbure suntum. Ta miƙe ta buɗe, sai ta ga Femi a tsaye cikin damuwa. "Aisha, ki sako falo, Daddy na kiranki." Gabanta sai da ya tsinke ya faɗi, amma bata tambayi Femi komai ba. Ta ɗauko hijabinta ta ɗora akan kayan barcinta cikin kiɗimewa ta bayan ta zuwa ƙasa. A falon ƙasa ta tarar da Daddy a tsaye yana jiranta. Fatima da Firdausi ba sa gidan, suna Ilorin bikin cousin sister ɗinsu, ‘yar wajen malamin Ubandoma. Da girmamawa ta hau ƙoƙarin gaisar da shi, amma ko daga fuskarsa ta ga damuwa. Daddy ya ce mata cikin Hausa, "Aisha, biyo ni, nenan ku ce babu lafiya tun cikin dare, muna asibiti kuma tana ta faman kiran ku." Iyakar firgita da rudewa Siddiqa ta shige su, ta bi bayan Daddy zuwa mota a sukwane. Shegun direba ya ja su suka tafi asibitin da Nena ke zuwa. Suna tafi a hanya Siddiqa na jin hasbunallahu wa ni'mal wakil, saboda ko daga damuwar da Daddy ya nuna akan fuskarsa ka san jikin na Nena ya matsa mata. Tana jin sa yana waya da Hamman su Firdausi akan hanyar su ta isa asibitin. Daddy na magana kamar cikin hassala yake cewa, "Kayin dai na rantse maka da Allah zaka haɗu da fushina. Na ga alama baka san zuru ba. Na rantse idan ban ganka gobe ko jibi ba zaka sha mamaki na. Aiki da hawa doki ya fi ahalinka ko? Yau watan ka nawa rabanka da gida saboda bafanninka? To idan ka ga dama yanzu ai ka zo, idan kana da rabon ganawa da mahaifiyarka da ke kwance rai kwakwai mutu kwakwai tun jiya. Ga ta nan kwanciyar rai a hannun Allah, amma da yake har kullum kana ranta bata fasa kiran sunanka ba. Ka tabbatar ka bar dukkan abin da kake yi ka nemi jirgi mafi kusa ka taho Lagos." Ya ɗan yi shiru, da alama roƙonsa Prince ɗin yake yi ta ɗaya ɓangaren akan ya faɗa masa menene ya faru da mahaifiyar tasu ne. Daddy sai da ya numfasa kafin ya ce, "Waya she Hajiya ta jima tana fama da lura kidney stone, tana ta faman treating, ni ban sani ba saboda zurfin ciki irin nata." Da haka Daddy ya kashe wayarsa ba tare da ya jira amsar Hamma Abdulrashid Prince ba. Ya koma ya jingina da allon kujerar motar, ya limshe ido yana mai da numfashi a hankali yana kiran sunan Allah a Sattaru. Yana roƙonsa ya tashi kafaɗar matarsa a bar sansa uwar 'ya'yansa ne na Safa. Ita ma Siddiƙa ta tsorata sosai da jin halin da Nena ke ciki. Tuni ta fara yi mata addu'ar da duk ta zo bakinta. Sanda suka isa asibitin Nena ta sha allurai har ta samu bacci mai nauyi, amma bata san wanda ke kanta ba. Motsin da bakinta yake yi ya nuna salati take yi da hailala wanda dama baya rabo a bakinta ko yaushe. Gari na ƙara wayewa, likitoci sun gama shirin su na shigar da Nena tiyata. Daddy yayi shahada akan bayan da zai yi saka hannu aka wuce da ita ɗakin tiyata. Shi da Siddiƙa suka koma suka zauna a ɗakin da aka bata. Kowannen su yayi tagumi da hannu bibbiyu yana kissama irin girman rashin da zai yi, domin dai Nene babu makwafinta a duniyar nan. Idan Nene bata fito da rai ba, dukkanin su rayuwarsu ta durƙushe, suna addu'o'i suna kuma hawaye. Siddiƙa har da kuka sosai, amma Daddy ko bai iya ce mata ba balle ya lallashe ta. Shi ma fama yake yi da kansa. Da zai iya shi ma da fashewa zai yi da nasa kukan kamar yadda take yi, ba wai ƙananan hawaye ba. Amma dai ya jure yana ta hailala da carbinsa yana tsane ruwan idanu. A ɓangaren Abdulrashid kuwa, ko da Daddy ya kashe masa waya ba ƙaramin tashi hankalinsa yayi ba, ya zubar da komai da yake yi a lokacin. Yana da tournament ɗin da zai halarta a wannan satin a Argentina, amma ya kansile shi nan take. Haka yayi ta kansile duka schedules ɗinsa na satin yana ba da excuse, ya soma neman jirgin da zai kawo shi Lagos ido rufe. Sosai Siddiqa ke wane ne addu'a kafin fitowar ta ɗakin tiyata da carbin da Daddy ya ciro aljihunsa ya miƙa mata, ya ce ta yi Masa shiru haka kafin isowar Femi da kayan karin kumallonsu. Amma ko kallon kwandon abincin babu wanda ya yi a cikinsu. Kuma Daddy ya ƙi kiran kowa nasa daga Ilorin ko nata daga Gombe don ya sanar da su, don ya san da ya faɗa za a zo a cika asibitin. Ya dai kira Fatima da Firdausi ya ce su bar bikin nan su dawo gida maza maza, bai kuma ba su damar tambayar ba'asi ba, ya kashe wayarsa, amma sun tsinkayi damuwa a muryarsa sosai. Wajen ƙarfe 12 na rana aka fito da Nene daga theater room. Cikin ikon Allah an yi aikin nan lafiya, an cire stones ɗin. Aka kawo abubuwan da aka ciro ɗin aka nuna wa Daddy. Daddy sai hamdala yake yana gode wa Allah. Siddiqa ta rungume hannu a gefe tana hamdala. Aka fito da ita tana barci akan gado, aka gungura da ita zuwa ɗakin hutu. Sai lokacin Daddy ya samu ya fita ya tafi gida dan ya ɗan kintsa. Ya bar Siddiqa tana jiran farkawar Nene. Ta saka ta a gaba, motsi kaɗan sai ta gyara mata rufa. Amma an tabbatar musu komai lafiya ƙalau. Nan da minti 30 za ta iya farkawa. Ko na minti 1 Siddiqa bata ɗauke ido akan Nena ba. Fatanta dai Nene uwar alkhairi ga al'umma ta farka cikin ƙoshin lafiya, don ita ta fi yarda zaman Nena take yi a gidan nan ba zaman kowa ba. Wato ta fi yarda cewa ta zo wa Nena hutu ne gidan a Lagos kamar yadda aka fara tun farko. Ita kaɗai ta sani da ita kaɗai ta saba a cikinsu, bata san wani Hamma ba, ba ta addu'ar ta san shi nan gaba. Ta kuma yarda cewa Nene mai ƙaunar ta ce ba saboda ɗanta ba, sai dan saboda amincinta da mahaifiyarta. Ita da Hajiya Zainab Allah ne kawai ya ga dama ya haɗa su zumunci a ɗakinsa mai alfarma. Don su abokantaki juna ba don ajin rayuwarsu ya zo ɗaya ba, sai don halayensu da suke kusan iri ɗaya na ƙasƙantar da kai, tsoron Allah da yawan tawali'u. Don haka lokaci-lokaci idan ta kalli Nene ta tuno da abubuwan da aka ciro a cikinta wanda aka ce sun daɗe suna wahalar da ita, har share hawaye take sake yi da gefen hijabinta. Na aka turo ƙofar cikin wata irin nutsuwa kamar an san mara lafiyar baccin allura take yi. Wani dogon ingarmar mutum ne ya bayyana a gaban Siddiƙa. Shi ba za a kira shi fari ba kuma ba za a kira shi baƙi ba. In fact, kalar fatar jikinsa dai mai wuyar samu ce a cikin al'ummar Afirka ta Yamma. Gashi nan dai ingarmar gaske, ma'abocin faɗin ƙirji da ƙasaitar tafiya, sannan akwai kamala da nutsuwa ta ban mamaki. Sallamarsa a cikin wani accent mai daɗin ji da zaƙin sauraro. Kai tsaye ba za ka iya gane kowane yare ne haƙiƙanin harshensa ba, domin accent ɗin sallamarsa ya fi kama da na Fulanin da ba su ƙware da Hausa ba tsantsa. Yana sanye da casual wears na wani tsadaddan yadin Feltex ruwan makuba, wanda daga gani babu tambaya za ka fahimci masu matuƙar daraja ne a inda ake amfani da su. A ƙafarsa kuma baƙin takalmi ne sau ciki. Idan kana neman perfection na rayuwa, to ka gama samun sa a wannan mutum mai shigowa, ɗauke da sassanyar sallama a siririyar fatar bakinsa, wadda gashin bakin nan nasa ya biya zagaye har ƙasan haɓarsa inda ya kwanta sosai akan haɓar tasa. Siddiƙa bata ɗauke ido a kansa ba har ya zo daidai kan Nena ya tsaya. Hancinta ya shaƙo mata wannan imtaccen turaren maza wanda har bata san lokacin ta ja numfashi ta aje ba, ko lura da ita bai yi ba don gaba ɗaya hankalinsa yana kan mamansa. "Here comes the prince," zuciyar Siddiƙa ta gaya mata, alhalin har yatsun kafar ta kakkauran takalminsa ya ɗan taka mata, kuma ta ji zafi da raɗaɗi, amma da yake hankalinsa baya jikinsa bai lura ba. Kacokam hankalinsa ya ɗauku akan mahaifiyarsa da ke kwance a saman gado. Bai ma kula da ya taka yatsun mutum ba, ya ma ɗauka inuwar ɗaya daga cikin twins ce zaune a gaban Nene. Sai ga Nene ta buɗe ido a hankali bayan ta shaƙi turarensa kamar tana jiran isowarsa kafin ta buɗe ido. Sai ga Nene ta buɗe ido a hankali bayan ta shaƙi turarensa kamar tana jiran isowarsa ne. Buɗe idon da za ta yi sai ya shiga cikin na Abdulrashid. Prince ya sa tausasan yatsunsa ya damƙe hannuwan Nenansa sosai yana faɗin, "Nene, dan Allah kar ki bar mu, gani na zo. Allah ya baki lafiya Nene na. Dukkan abin da kike so zan yi, ko da barin polo na ɗungurungum. Na rantse idan har yanzu ba kya so daga yau na daina, na kuma dawo gida kenan har abada." Nene ta limshe ido ta buɗe, ta tabbatar da cewa Abdulrashid ne a gabanta, ba cikin mafarkinsa take ba. Yanda yayi ya zo haka cikin gaggawa shi kaɗai ya sani. Ta damƙe hannunsa ita ma cikin nata, ta nemi ciwon da take ji ta rasa, tana ƙoƙarin juyawa idanunta suka faɗa kan na Aisha Siddiqa. Wayar ta ja can gefe ta tsaya, duk ta sha jinin jikinta cewa Prince Abdulrashid ne. Siddiqa ta sunkuyar da kanta lokacin da Nene ke ya fito ta da hannunta wanda Prince bai riƙe ba. Ko ɗagowa kasawa ta yi dan jikinta ya gama bata cewa hamman gidan ne ya iso. Idan ka lura zaka ga yadda jikin Aisha ya ɗan ɗauki rawa da ‘yar karkarwa. Nene ta juyo saitin da take ta ce, "Siddiqa, matso nan kusa da ni, ga hamman ku kin gan shi ya zo." Da hanzari Siddiqa ta ɗago. Aka yi sa'a shi ma Prince ɗin ya ɗan ɗago ido ya dube ta, suka haɗa idanu. Siddiqa ta ji gabanta ya faɗi, shi ma kuma Prince ɗin haka ya ji, saboda nauyin igiyar aure ba wasa ba ne. Amma dai Prince ɗin ya dake ya cije faɗuwar gaban da ta same shi a lokacin tunda bai santa ba. Da kailula Siddiqa ta iya cire kafafuwarta ta isa gaban Nene, ta tsaya a gefen Prince ɗin suka jera a gaban Nene. Jikinta har lokacin bai daina rawa ba. Abdulrashid ya juyo gefensa a hankali yana kallon baƙuwar fuska mai jinyar mahaifiyarsa wadda Nene ta kira da suna Siddiƙa, wadda da farko saboda ruɗin da ya zo a ciki tun ɗazu ya ɗauka Firdaus ce zaune a gefensa. Sai ya juyo gare ta sosai, ya buɗe manyan idanuwansa masu haske da sheƙi, yana kallon bafulatanar yarinyar. A idansa bata fice sa'ar Kiki ba, idansa ya gano masa tarin ƙuruciya da innocent looks irin na Kiki a fuskarta, amma cikin dangin Nena kab bai san yarinyar ba. Nena bata bashi damar gama tunanin inda ta samo yarinya ba, ta soma shakuwar da ke buƙatar shan ruwa irin na wanda aka yi wa CS. Don haka da hanzari da zafin nama Prince ya durfafi fridge ɗin ɗakin da saurinsa, amma ko kafin ya juyo, Siddiƙa sarkin zafin nama ta riga shi da nata irin zafin naman. Ta ɗauko robar ruwan faro a kan lokar gado, ta buɗe ta kafa wa Nena a baki. Sai ta sha sosai ta ƙoshi, shakuwar ta lafa mata, sannan ta ɗauke robar daga bakinta. Nena ta koma ta kwanta, ta rufe idanuwanta a hankali. Dadi ne ya murɗo ƙofar ya shigo ɗakin, ya tadda Prince da Aisha sun kafa wa Nena ido, kowa da goran ruwan faro a hannunsa. Siddiƙa ta manta yadda ake gaisuwa sakamakon nauyin igiyar aure na wannan bafin lacen bayaraban da ke tsaye a gefenta, wanda ya zo nan take ya yi mata da baibayi. Ta san dai ana gaida babba a ko'ina aka gan shi, ummanta ta yi mata wannan tarbiyyar, amma ta rasa dalilinta na kasa gaida Hamma Prince. Shigowar Dadi ɗakin ne ya cece ta, domin ya bata damar shakar numfashin da ya kasa ratsa hunhunta yadda ya kamata tun ɗazu, sakamakon inner feelings na wanzuwar Prince a wurin da take ji a ilahirin jikinta. Aisha ta yi ta maza ta amsa sallamar Dadi irin ta ƙasa, muryarta na ɗan shaƙewa. Sai ta ga kawai bari ta yi amfani da wannan damar ta fice daga ɗakin, zai fi mata sauƙi fiye da ci gaba da tsayuwar rashin sakewa kusa da Prince. Ta kama tafiya ta nufi ƙofa da zummar fita reception na asibitin ta zauna, ko ta samu damar jan numfashi ta ko'ina, kuma ta ba su dama su gaisa sosai shi da mahaifinsa. Amma sai Dadi ya ce, "Ya ki Aisha, zo nan ki gaida yayanku Abdulrashid kinji, sai ki je Shegun yana waje ya mai da ke gida ki yi wanka da sallah ki huta, ki ci abinci, dan na san rabanki da abinci tun jiya. Tun daga Abdulrashid ya zo, shi sai ya karɓe ki jinyar ko. Zuwa dare sai Shegun ya dawo da ke ki kwana, shi kuma ya koma gida. Idan kuma su Fatima sun iso kan magariba, kina iya zaman ki a gida sai gobe da safe sai ki dawo." Daga bakin ƙofar take tsaye ta risina da irin durƙusan Yarabawa ga manyanta, ta soma gaishe shi ba tare ta dawo cikin ɗakin ba. Muryar ta na fita a nutse cikin ladabi, kana kuma tana kuma ɗan shakin haka. "Barka da zuwa Hamma Abdul, yaya hanya? Allah ya huta gajiya ya baiwa Nena lafiya." Prince Abdul dai ya rasa yanayin da gaisuwar ta ya riske shi. Yana cikin wani hali ne na juyayin halin da mahaifiyarsa ke ciki. Tunanin halin da Nene ke ciki yasa baya fahimtar komai sosai. A halin da yake ciki yanzu ba shi da ko mahallin da zai iya amsa wata gaisuwa daga kowa idan har ba ya ga Nene ta miƙe akan kafafunta ba. Don haka bai amsa wa Aisha ba, ya bi ta da kallo kawai da manyan idanuwansa da suka ɗan kaɗa. Sai Aisha ta yi amfani da shirin nasa ta yi ficewarta. Kallon idanun Prince kaɗai ya nuna mata bai santa ba sai yau, kamar yadda ita ma yau ne ta gan shi kuma gani na farko bayan auren akalla watanni 4. Kuma ganin nasa ya hargitsa nutsuwarta da tunaninta, don yadda ta zace shi ba haka ta gan shi ba. Ta yi tsammanin irin katon bakin Bayarabe ne, sai ta ga ba haka ba ne. Wani sirɗiɗin matashi ta gani tsaye a gabanta mai wadatar lafiyar jinin jiki da ƙoshin lafiya da kuzari. Ingarman jiki gare shi irin da na 'ya'yan sarakunan Najeriya. To amma me bata ga wani gurbi a fuskarsa na ya santa a matsayin matarsa ba. Gashi nan dai babu wani reaction da ya nuna mai nuna ya santa ko sanayyar miji zuwa ga matarsa. Wani abu ta daɗe tana tambayar kanta shine, anya Hamma ɗin ma ya santa? Yau dai ta yarda ko a fuska bai taɓa sanin ta ba shi ma. Ita ma bata ji komai game da shi a ranta ba bayan yar faduwar gaba da ta samu daga ganinsa na farko yana shigowa. Hamma ya bayyana saɓani ga tunaninta. Fuskar sa kadaran kadahan, wato ba yabo ba fallasa a lokacin da suka haɗa ido. Wato dai kallon da kake yi wa wani wanda ka fara gani a lokacin aka nuna maka ya san ka kafin ka gan shi. Amma bayan wannan babu abin da Siddiƙa ta iya fahimta a tare da facial expression ɗinsa. Dadi kuwa bin su yayi da kallo a sace su duka biyun, yana ƙoƙarin karantar su har Aisha ta fice daga ɗakin asibitin da 'yar sassarfa. Dogon maroon ɗin hijab ɗinta yana binta yana jan ƙasa. Shegun ne ya ɗauko ta sai gida. Ta buɗe ta shige ɗakin ta har da tuntuɓe, ta kulle kanta ta faɗa ban ɗaki ta sakarwa kanta shawa mai ɗumi ta yi wanka sosai. Daga bisani ta ɗauro alwala ta fito. Tana idar da sallah Princess Fatima da Princess Firdausi suka shigo ɗakin ta a tare suna tambayar ta ina ne ne. Saukar su kenan daga filin jirgi suka biyo taxi suka iso gida. Siddiqa ta gaya musu ne na asibiti babu lafiya, yanzu nan ita ma ta dawo daga can. Shegun yana waje ai shine ya dawo da ita. Ta ce su je ya kai su, ya san ɗakin da Nenan take. Dan ita Dadi ya ce ta dawo gida ne ta yi wanka, sai dare za ta koma idan ta girka abincin Nene. A firgice Fatima ta dubi yar uwarta Firdausi, ita ma ta dube ta. Sai suka juya da gudu cikin razani da sauri suka fice. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.